بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu da ke birnin Bauchi, jihar Bauchi, Najeriya. A yau Asabar 11 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447, wanda ya zama daidai da 28 ga watan February, kuma 28 rana ta ƙarshe kenan a cikin wannan wata. Saboda dama an ce idan aka samu waɗansu shekaru, to February yana 28 ne. A cikin shekaru biyu yakan yi sau ɗaya ko bayan shekara biyu. Da yake Gregorian calendar ne, akwai mai 28, akwai mai 29, akwai mai 30, akwai mai 31. Saboda haka sai suka bace a kame-kame. Na musulunci in ma 29, in ma 30. A musulunci babu wata mai 28, kuma babu wata mai 31. Idan ka ga an yi sallah a 32 misali, to an samu mistake ne, amma zai yi wahala a ce duk duniya su haɗu a kan kuskure. Za ka samu a wani lokaci ganin watan waɗansu za su gani daidai, waɗansu kuma zai iya kubuce musu. Amma dai a musulunci wata 29 ne ko kwanaki 30. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar a cikin hadisinsa. Saboda haka muna ƙarshen watan biyu a Gregorian calendar, miladiyar Annabi Isa ibn Maryama alaihi salam, idan lissafinsa ya tabbata shekara 2026. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 11 a cikin suratul Tahrim, ayan da Allah ta'ala yake cewa wa daraballahu masalan lillazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة
Ubangiji ta'ala ya ce wa daraballahu masalan, kuma Allah ta'ala ya sake buga wani misali na musamman, amma lillazina amanu, wannan karon an buga ne ga waɗanda suka yi imani da Allah Da mala'ikunsa da annabawansa da manzanninsa da littafansa da ranar tashin alkiyama da kaddara mai kyau ko maras kyau. Domin duk inda ka ji an ambaci imani, to waɗannan rukunan imani guda shida suna shigowa ƙarƙashi, ba sai an yi bayanin su dalla-dalla ba. Kamar kuma a can baya da aka ce da raballahu masalan lillazina kafaru, idan ka ji an ce kafaru, su ne waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, suka ce Allah ba shi kaɗai ba ne, yana da abokan tarayya, ko kuma suka ce babu Allah kwata-kwata, ba su yadda da annabawan Allah da manzanni ba, ba su yadda da mala'ikun Allah da littafai ba, ba su yadda da ranar tashin alkiyama da kaddara mai kyau ko maras kyau ba. To waɗancan su ne kafirai. Allah ta'ala ya kare mu. To a ɓangaren masu imani, wannan ɓangare muke, kuma wannan ɓangare muke so mu kasance tare da su ranar tashin alkiyama. Shine wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Lalle Allah ta'ala ya buga misali da matan Fir'auna, wato wancan tsagerin nan, shugaban da Allah ya baki shugabanci ko sarauta, amma kuma mai taurin kai, mai girman kai. Lokacin da ya tawaye wa Allah, matarsa da ta yi biyayya ga Allah sai ya azabtar da ita, ya ce ba zai barta ta zauna lafiya ba. Ita kuma sai ta buɗe baki, iskalar ta ce rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina mini a wajen ka gida a cikin gidan aljanna. Wato ya Allah ka gina mini gida a cikin gidan aljanna. A nan malamai suka ce akwai takadimi na zarfi a bisa ainihin maquli na ibni, wato na ainihin ka gina mu. Shi yasa ta zaɓi maƙwabtaka da Allah subhanahu wa ta'ala kafin ma ta zaɓi gidan da za ta zauna ko kuma inda za ta sauka. Saboda haka ta ce ya Allah ka gina mini inda ka a wajen ka baitan fil janna, gida na musamman a cikin gidan aljanna. Wani lokaci idan aka ce bai, ana nufin babban gida. Ana nufin babban gida, shi yasa ake ce bai. Za a samu ciki da falo, ko kuma a haɗu a falo, ko kuma a samu ɗakuna da yawa, musamman ga wanda yake da mata uku ko huɗu, wanda za ka samu ga ɗaki a nan ciki da falo da bayan gida, nan ma ciki da falo da bayan gida, nan ma ciki da falo da bayan gida, ga turakansa ciki da falo da bayan gida, sannan kuma za a haɗu a ainihin falo. Wannan za a iya kiransa wato buyo. Kun ga jam'i kenan. Wani lokaci kuma akan ce bai ɗaki guda ɗaya, wato irin ɗakin bachelor, wanda in an samu gado wanda yake 11 by 11, 11 by 11 ne ko? Eh, babban gida, babban gado kenan. To amma ana samun gado 11 by 11? Ai babu. To ga ƙwararren kafinta ya ce babu. To amma ni na faɗa, da za a samu gado 11 by 11, anya ai yawo a duniya kuwa. Tunda ana magana manyan mutane waɗanda suke da dama, ko idan ka tafi wata ƙasa aka saukar da kai a wani hotel, za ka samu gadon mutane 10 ma suna iya kwanciya a kai. To wannan shi nawa by nawa ne? Oh, to lalle kowa da layin ka kenan. Ainihin ka bani zai ce ma 13 by 13 ne. Saboda gadaje akwai manya-manya, akwai ainihin ƙanana. Saboda haka da ta ce baitan fil janna, ba wai tana nufin ɗaki guda ɗaya ba ne. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci kwatankwacin sheƙa ta ainihin tsuntsuwa, wa bana Allahu lahu baitan fil janna. A wata ruwaya qasran fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin gidan aljanna. A wata ruwaya Allah zai gina masa qasran fil janna. Qasran shine gidan sama wanda ke babu bene kenan, wanda ke babu gidan kasa. Tunda dama gidan aljanna Ubangiji ta'ala ya ce tajri min tahtiha al-anhar, koramai suna gudana a ƙarƙashin ginin aljanna. Kun ga babu gidan ƙasa, babu ginin ƙasa a cikin gidan aljanna, duk gidan sama ne. To ka gina wa Allah masallaci Kaman ainihin shekan tsuntsuwa. Abinda ake nufi da shekan tsuntsuwa, kejinta, ko inda take sakawa take yin kwai da ainihin fafe, ko inda take zama da ainihin 'ya'yanta, tunda 'ya'yan ba za su wuce guda biyu ba ko guda ɗaya. To da za ka gina wa Allah masallaci irin wannan, wanda kuma yana da wahala. Ko NGRA ɗin da muke magana suna gina gida su ce Allah ga naka, ai ya wuce taku ɗaya. Tunda alal akal za a samu mutane ko guda biyar ko guda 10 za su yi sallah a ciki. Sai dai mu abin da muke magana, ya gina masallacin da mutane 5 ko 10 kacal za su yi sallah a ciki, amma ya gina makeken falon da mutane 50 za su zauna a ciki. Saboda haka ya kai Alhaji ko wani rabulin ka je lahira za ka yi bayani. Kwarai da gaske. Shine Allah ga naka. Kuma idan damuwa ta bugo ka, za ka zo wajen Allah kana neman taimako da gudumawa. To kai kana ganin Allah Tabaraka wa ta'ala zai saurare ka? Yana da wahala. In ma a gidanka za ka ce Allah ga naka, to ka samu wata unguwa ko wani garin da suke da tsananin buƙata ka gina musu makeken masallaci kamar wannan. To mutumin da ya gina masallaci kamar shekan tsuntsuwa wa Allah, Allah ta'ala ya ce zai gina masa baitan fil janna, babban gida a cikin gidan aljanna. To ina ga wanda ya gina masallaci irin wannan makeke saboda Allah, shi kuma menene Allah zai gina masa a cikin gidan aljanna? My question, tambaya nake yi. Kaga wannan tambaya babu amsa, amma dai amsanta shine Allah zai ninka masa ninkin ba ninkin. Don haka da Nana Asiya radiyallahu anha ta ce, ya Ubangiji, ka gina mini indaka a wajenka baitan fil janna, gida a cikin gidan aljanna, tana nufin babban gida kenan. Wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsamar da ni daga fir'auna da aikinsa na ainihin wahalarwa da azabtarwa. Wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsamar da ni daga mutane azzalumai. Ko da na fita daga hannun fir'auna, kada sake fadawa wata hannu daban ko wani hannu daban. Ai waje alallahu masalan akar, Allah ta'ala ya sanya mana misali daban lil mu'minina, amma a nan da bayan Allah mu'minai. Halin mar'ati fir'auna, wato hali na matan fir'auna wanda ake kiranta Asiya binti Muzahim wa ammati Musa alaihi salam. Ita ce Asiya diyar Muzahim. Amanat bi Musa, ta yi imani da Annabi Musa, hina sami'at qissata ilqa'ihi asa, lokacin da aka zo aka bata labari, aka ce ai yaron ɗakin ki da aka je wajen gasa da matsafa yana jefa sandansa, sai ta laƙume dukkan abin da matsafan nan wato suka shirya na manya-manyan macizai da igiyoyinsu da sandunansu. Saboda haka sai ta ce wannan ya fi ƙarfinsa, wannan daga wajen Allah ne mahalicci, Allah ne ya taimake shi. Kuma Annabi Musa alaihi salam a lokacin da ya sake sandansa a gaban matsafa, sai Allah ta'ala ya kaddara sandan wato sai ta zamo macijiya amma karama, ba ta zama babban macijiya kamar yadda ta saba zama ba. Aka ce a lokacin sai da ya tsorata, yana ganin kamar cewa to lalle za a kunyata shi, ba zai ci nasara ba. So kuma manya-manyan matsafa sun sake sandunansu da igiyoyinsu waɗanda suka yi shirga-shirgan macizai, amma kuma na tsafi ne ba na gaskiya ba. To amma da yake na Allah tabaraka ta'ala gaskiya ne, sandan Annabi Musa mujiza ce, ƙaramar macijiya sai ta laƙume manya-manya gaba ɗaya, domin a gwada maka gaskiya komai ƙarancinta to tana karya karya komai hayayyafan karya da girmanta. Yasa Bahaushe ya ce karya fure take, wato ba ta yaya. To don haka shine Asiya matar Fir'auna a lokacin sai ta yi imani. Wa azabaha Fir'aunu azaban shadida, Fir'auna ya mata azaba, azaba mai tsanani, bi sababin iman, saboda imanin da ta yi. Falam tataraja an imaniha, Amma duk da haka bata dawo ga barin imaninta ba. To misali ga waɗanda suka yi imani shine su riƙe imaninsu, ko ana ha maza ha mata, kada su kuskura su ainihin sake imaninsu. Duk irin jarabawa da za ka samu, duk wani lokacin sai ka riƙe gaskiya, sai manya-manyan kuɗaɗe su rinka gittawa a gabanka. A gani za ka iya riƙewa ne ko yaya? Ko sai ka riƙe imani, ka riƙe addinin Allah, sai wasu manya-manyan mata su rinka gittawa a gabanka. A gani uta'a za ka kiyaye ne ko yaya? Kuma sai ka riƙe imani, kana ce kai za ka ji tsoron Allah, za ka riƙe Kur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma sai a samu waɗansu manya-manyan wato ainihin zalunci wanda in ka taka mutum ya riga ya taku, ba wanda ya isa ya maka tambaya, sai dai idan an tafi lahira. Ka samu wannan dama wanda ko EFCC da ICPC da 'yan sanda ba su isa su tambaye ka ba, sai Allah ya baka wannan dama din. Saboda haka ka tattaka mutane, ba wanda ya isa ya tambaye ka, ba wanda ya isa ya tuhume ka, domin a jarraba imaninka. In ka tattaka su, to inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. In ya ga dama tun kafin ka bar duniya zai iya gwada maka aya. Idan Allah ya ga dama kuma sai ya bari ka mutu cikin zaluncin da ƙetare iyakan, kaga ka yi imani ka yi riba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu. Shi yasa aka buga mana misali ko aka buga misali ga waɗanda suka yi imani. In dai ka riƙe imani, to kar ka saurari wani abu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Na tun daga mace ma ta riƙe addinin Allah, duk azaban da ake mata bata sake hanya ba. Mimma yadullu ala anna sawlatal kufri la tadurru almu'minin, don a gwada maka cewa kayan kafirai ba ta cutar da mu'minai, kama lam tadurra imra'ata fir'auna, kamar yadda bata cutar da matan fir'auna ba. Saboda haka namiji kuwa ya fi mace ƙarfin hali, namiji ya fi mace juriya, sannan namiji ya fi mace ƙarfi. To shi yasa aka kawo mana misali da mace, to balle kuma kai namiji idan ka fada cikin wannan yanayi. Wa karkana ta hata akbaril kafirin, aka ce tana ƙarƙashin mafi kafircin kafirai shine fir'auna. Wa sa'at bi imaniha billah, amma saboda imanin da ta yi da Allah, sai Allah ta'ala ya sanya ta fi jannatin na'im, a cikin gidajen aljanna, ko fi jannatin na'im, a cikin gidajen aljanna. Tunda ta ce rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina mini babban gida a wajenka a cikin gidan aljanna, wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Kuma Allah ya karɓi addu'arta, saboda haka ta samu aljanna. Wa zalika hina qalat ya rabbi ibni li baitan qariban min rahmatika, ya Allah ka bani gida daga rahamarka, fi a'la darajatil muqarrabin minka, wato a cikin darajoji na makusantan Allah. To aljanna ta kasu kashi-kashi, kuma aljanna mataki-mataki ne, amma babban matakin aljanna ita ce jannatul firdaus. Wannan aljanna ta alfirdaus ita take ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, aljannan annabawa da manzanni. Shi yasa annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan za mu roƙi aljanna to mu roƙi janna, wato aljanna ta alfirdausi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, li'annaha a'la aljanna, ita ce mafi girman aljanna, sannan kuma tana ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. To shi yasa ko da aikin ka baya da yawa, to za ka nemi babban aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin da yasa Bahaushe yake cewa in za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da babban masaki. Yanzu idan kana da damuwar naira miliyan 1 a cikin azumin nan, har a ƙare azumi da maganar sallah da komai, miliyan 1 ya yi yawa ko? To ko da 500,000. Ko da 500,000. Amma an ka ji mai neman 500,000, ai mai mata ɗaya ne ko bacelo. Wanda yake da mata da yawa da 'ya'ya da yawa, idan za a yi musu kayan sallah, Nawa zai kama? Eh, kaddara a ce kana da mata guda biyu, kowace tana da 'ya'ya biyar biyar, sannan akwai iyayenka sun tsufa suna gidanka, su ma suna buƙatar kayan sallah. Sannan kana da su kwata 'ya'yan yan uwa kamar guda biyar su ma. To ga kai karan kanka, naira miliyan 1, ai ina ganin miliyan 1 zai maka kayan sallah. A ce lafiyayyen kayan sallah, irin yadin da baya yagewa, Guidiguir, ba su taro ba. Eh, akwai wani roba-roba wanda ake samun sa a wannan zamani. Wannan an yi wanki da wanki biyu shi kenan zai tafi ya dare gaba ɗaya. Kaga naira miliyan 1 ba zai yi ba, amma mai mata ɗaya 500,000 ma ya masa yawa. 500,000 ma ya masa yawa. Amma idan za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, roƙa da yawa, ka ce ya Allah, na yi lissafi damuwa ta naira miliyan 1 ne, amma a damuwa ta a yanzu naira miliyan 1 ce, amma ya Allah ina neman miliyan 100 nake nema. Ka nema da yawa a wajen Allah, saboda wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Mai yiwa wani mai tunani zai yi tunani ya ce yaya za a yi Asiya matar Fir'auna za ta nemi Allah ya gina mata babban gida a cikin gidan aljanna kuma kusa da shi? Wani aiki ta yi? Walansu ayyukan ibada ta yi? To a taƙaice za mu iya cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Yanzu ka duba a duniya, za ga waɗansu Allah tabaraka ta'ala ya ba su mulki, waɗansu Allah ya ba su kuɗi, waɗansu Allah ya ba su matsayi, ko waɗansu Allah ya ba su ilimi, ko waɗansu Allah ya ba su sarauta. Waɗansu daga cikinsu in ka musu naushi ɗaya sai sun yi sati ba su tashi ba suna jinya. Amma Allah tabaraka ta'ala ya ba su wannan matsayi ba don saboda ƙarfinsu ba, haka ya ga dama ya ba su wannan matsayi. Kuma in ka ce za ka yi jayayya da wannan, to kai za ka fada cikin wahala, domin ƙarshen ba kai sa'a ba ciwon damuwa da hawan jini shi zai kashe ka. Kuma kullum za ka ga suna daɗa ci gaba, maimakon su yi baya sai su ci gaba. Hukuncin waye? Hukuncin Allah ne. Wannan shine alqada wal qadar. Dole mutum ya yarda da wannan. Lokacin da talakawa suka zo wajen annabi suka kawo ƙaran masu kuɗi, saboda me? Saboda suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna sauran ayyukan ibada kamar yadda muke yi, amma suna sadaka da dukiyoyinsu, mu kuma ba mu da dukiya. Saboda haka muna so manzo Allah kai mana iyaka, ya kasance masu kuɗin nan akwai aikin da za a ba mu ƙanana wanda za mu rinka yi domin mu kamo su, su da suke sadaka da dukiyansu. Su kuma ba za su yi wannan aiki ba, tunda mu automatically ba mu da kuɗin da za mu yi sadaka irin nasu. To mu ma a ba mu waɗansu ayyukan da za mu yi domin mu kamo su. Wannan sadaka fa da ake magana ba irin 20 da 50 da ake jefawa a masallaci ba. Aye, ba irin 20 da 50 da ake jefawa a masallaci ba. Ka yi sadaka da abu mai kauri, wanda duk wanda ka baki sai ya yi kwana da kwanaki yana tunani, sai ya kasa bacci ko da a dare ɗaya ne. Amma ka ɗauki naira 5,000 ko 3,000 ko abin nan, ko da ke wata mata ta yi ko 2,000 wa mai jan baki. Eh, ne kuma ta aiko min 3,000. Allah ya saka mata da alheri. Kun san mata akwai ƙoƙari, akwai ƙoƙari a wajen su. In dai ba kuɗin cefa ne kika yanko kika ba mu ba, Allah ya saka miki da alheri. Na saboda haka da talakawa suka gama bayani ma annabi sai ya ce to ga tasbihi nan, ga takbiri nan, ga hailala nan, ga sauran waɗansu ƙananan ayyuka ku je ku aikata. Lokacin da masu kuɗi suka samu labari ga abin da aka faɗa ma talakawa domin su yi su kamo su, sai aka samu masu kuɗin da su ma sai suka yi yori ba, suka dawo baya suna aikata waɗannan abubuwa kuma suna sadaka da dukiyoyinsu.
Shine talakawa suka sake dawowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce ya Rasulullah, ka mana iyaka. Manzon Allah ya ce to ai ni ba zan iya ba, saboda an shiga gonan Allah. Shine ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka zabi ne na Allah subhanahu wataala. Za ga mutum ya musulunta a yanzu, ko a yau zai musulunta, a yau zai bar duniya. Idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya sanya shi a aljannan annabawa da manzanni. Kai da aka haife ka a cikin musulunci sai ka gagara samun aljannan tsakiya, sai dai aljannan baya, a hakan ma tare-tare. Kuma a musulunci aka haife ka, kai shekaru da yawa, mai yiwa ma har ka zamo dattijo ko ka zamo tsoho ka bar duniya. Wannan ya zo ya musulunta a rana guda. Malamai suka ce akwai ƙarfin imani, sannan malamai suka ce akwai falalan Allah da rahamansa. Amma falalan Allah da rahamansa tana shafan kowa, tunda babu yadda za a ya ce wannan dan sallan asham ɗin da muke raka'a 11 da azumin ramalanan da za mu yi na wata guda, to mafiya yawan mu ba mu da kuɗin zakka, mafiya yawan mu ba duk shekara muke zuwa aikin haji ba, wani umran ma kai ko airport ma bai taɓa zuwa ba, balle ya tafi umra. Babu wani gagarumin aikin da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma saboda falalan Allah da rahamansa sai ya ɗauki aljanna ya ba da mutum. Allah ya ba mu aljanna. Saboda haka akwai ƙarfin imani. Nana Asiya radiyallahu anha wato tana da imani mai ƙarfi, shi yasa ta yi addu'a ta ce wa najjini min zati fir'auna, ka tsamar da ni daga hannun fir'auna, wa mimma yasduru anhu min a'mali shar, da abin da ke fitowa da gare shi na ayyukan sharri, wa kallisni min alqawmi zalimin, wato ka tsamar da ni daga mutane waɗanda suke azzalimai. Hum kuffaril kif, su ne kafirai na kiftawa. Wasu mutanen Misra da yawa daga cikin su kiftawa ne. Kiftawa, Larabawa kiftawa. Na qala Qatada, ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya ce kana fir'aunu a'ta ahlil ard. Kun san fir'auna shine tsagerin da yafi kowa tsageranci a cikin masu mulki waɗanda suka yi a bayan ƙasa, wa akfarihim, kuma shi yafi kowa kafirci. Fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma darra imra'atahu kufru zawjiha, bi ma'ana kafircin fir'auna bai cutar da matarsa ba. Saboda haka fir'auna yana can gidan wuta, su ne ƙogogi, amma matarsa tana can gidan aljanna. To kaga wannan abin tsoro ne. Kai ma a nan duniya kana malam, in baka yi wasa ba, wato in baka yi sa'a ba, ko idan ka yi wasa ranar tashin kiyama sai ka shiga wuta, matarka tana aljanna. Haka ma idan kana babban mutum, idan baka yi sa'a ba sai ka shiga wuta, matarka ta shiga aljanna. Shine wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu. Kamar yadda kuma a can baya aka ambata mana, mace in ba ta yi sa'a ba sai ta shiga wuta, mijinta kuma yana aljanna. Kun ga kenan kowa da aikinsa, kamar yadda Bahaushe yake cewa kowa kabarinsa daban. Almuhim shine a yi imani kuma a yi ƙoƙari a yi aiki na ƙwarai bayan imani. Na liya'lamu anna Allah ta'ala hakamun adal, saboda Allah mai hikima ne kuma Allah mai adalci ne. La yu'akhidhu ahadan illa bi dhanbi, ba zai kama mutum ba sai da laifinsa. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wata rai ba ta ɗaukan nauyin laifin wata rai. Saboda haka an samu mata da miji, aka samu miji mai biyayya ne, matan ta balle, to shi ɗan aljanna ne, ita kuma ya wuta. Idan an samu mata da miji, sai aka samu matar mai biyayya ce, shi kuma yana abin da ya ga dama, yana saba ma Allah, to shi ɗan wuta ne, ita kuma aljanna za ta je. Ba wanda zai tare ma wani. To wal aya, kun ga wannan aya dalilun ala sidqi imanin imra'ati fir'auna billahi wa bil ba'th.
Wannan ya tabbatar mana da cewa matan Fir'auna ta yi imani, ta yi imani da Allah, kuma ta yi imani da ranar tashin alkiyama. Ko san a yanzu muna da wani hasashe, kawai mutum zai ga wani, in ya gan shi sai ya yanke masa hukunci da matansa da 'ya'yansa. Misali, talaka yana zaune a gindin bishiya a bakin hanya yana hutawarsa, sai wani mai jib ya zo ya wuce, ya ɗan tada ƙura wo ya wuce. Talakan nan buɗan bakinsa sai ya ce ma sauran yan uwan, kaga yan wuta. Sai ya ce ai kaga wannan ya zo ya wuce ma bai san ma da mutane ba, wato da matansa da 'ya'yansa duk yan wuta ne. Shi wannan talakan da yake ba da bayani ba sai ka ce ubansa annabi ne ko uwarsa annabiya, yana ba da wannan labari wanda ko annabi ne ko wato ko annabi ne ko manzo ne baya ba da wuta, baya ba da aljanna. Allah shine mai wuta mai aljanna. Saboda haka a bar mummunan zato wa mutane. Idan ka ga mutum ka yanke masa hukunci, to kai kuma fa wannan yanke hukuncin da kai hatsari ne babba. To kwatankwacin haka ne ga dai Fir'auna, yadda ake mana bayanin ta'addancin Fir'auna, to ƙarshe za ka yi concluding wannan ɗan wuta ne. To amma kuma sai aka samu matarsa mutumin kirki ce, ta yi imani da Allah. Kai kuma za ka yi tsammanin tun da Fir'auna riƙaƙƙen ɗan ta'adda ne, to matarsa ma riƙaƙƙiyar 'yar ta'adda ce, sannan da 'ya'yansa da fadawansa riƙaƙƙun 'yan ta'adda ne. Amma sai Allah tabaraka ta'ala ya gwada maka cewa ana iya samun canji, kuma gashi an samu canji a nan. To Allah ta'ala ya kuɓutar da mu. Na wa bi anna al'amal as-salih tariqul janna, kyakkyawan aiki shine hanyar gidan aljanna. Idan kana tare da mutum kana gwada masa kyakkyawan aiki shi baya bi, to kai kai ƙoƙari ka bi. Allah ya baka aljanna, in ya so shi ya rage nasa. Wala amalu sayyi sababun nar, mummunan aiki kuma hanyar wuta ne. Wa hiya dalilun akhar ala anna al-isti'aza billah min al-ashrari da'bu salihin. Neman tsari a koyaushe yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na bayin Allah. Yasa aka ce kula a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas da kul huwa, ana son a rinka karantawa bayan sallolin farilla. Idan mutum ya idar da sallolin farilla ana son ya karanta su kafa ɗaya ɗaya. Amma bayan sallan magariba da bayan sallan asuba ana son a karanta kul huwa sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku. Idan mutum ya je kwanciya ana son ya karanta kul huwa sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku. Idan ya samu dama ya shafa a jikinsa gaba ɗaya. Sannan kuma daɗin daɗawa daga cikin azkar na safiya akwai kul huwa da falaki da nasi. Na yammaci ma akwai kul huwa da falaki da nasi. Waɗannan surori saboda muhimmancinsu ana son a yawaita karanta su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ka daga sharrin mutane da aljanu, wato da kowa da kowa, da kowa da komai. Saboda in ka dubi fassarar su sun shafi waɗannan abubuwa. Kuma asali musamman falaki da nasi, ai saboda sihirin da aka yi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka yi sihiri wa manzon Allah kuma sihirin ya kama annabi, sai dai bai shafi imaninsa ba. Ya sa malamai suke cewa duk mutumin da yake zaune lafiya a cikin mutane babu wani sababi, kawai saboda mugunta da hasada wani ya je ya yi masa tsafi, ya yi masa sihiri, ya haukace. To fa idan bai ɗauki laifin kowa a duniya ba, ya mutu yana mahaukace, to ranar tashin kiyama za a tashe shi yana lafiyayye kuma shi ɗan gidan aljanna. Don ƙarshe za a tattaro duk kyawawan ayyukan wanda ya masa tsafin ne a bashi. Idan baya da shi za a kwaso miyagun ayyukan da ya aikata a tattara akan wanda ya masa tsafi.
Saboda haka menene riba? Mata ku rinka yi wa kishiyoyinku da ƴaƴayen mazajenku tsafi. Mecece riba? Ko ma'aikacin gwamnati ya tsaya yana ɓata lokaci yana tsafe-tsafe domin saboda ya cutar da waɗansu bayan Allah. Ko ɗan kasuwa ya ɓata lokaci yana tsafe-tsafe, ko a ce cameraman ko photographer shi ma. Wani lokaci za ga wani ƙanƙanin abu ne, amma sai ga suna competition. Idan suna competition a tsakaninsu, to sai ga wani ya zo ya haɗu da wani wato mugun malami. Daman miyagun malamai su ne suke amfani da Ƙur'ani wajen yin tsafi. Saboda haka idan ya haɗu da su sai ya ce, to ina tausaya maka, tunda wani ya dame ka shi kenan, bari a haɗa abu kaza da kaza da kaza. Don abubuwa da yawa idan da za a yi bincike sai ka samu bai ta kara ya karya ba. Yanzu kamar yadda ake buga mana misali ko ake ba mu labari kwanan nan, ko da yake labarin ba zan ba da shi yadda yake ba, akan abin da ya shafi aure ne. Wani ne da wani da abokai suna, wato ɗaya daga cikinsu yana neman ɗayar gidan wani, suna zuwa hira. Sai aka wayi gari idan abokin bai raka mai neman ba, 'yan matan ba za ta fito ba. Ba za ta fito ba. Saboda haka shi mai nema sai ya faɗa wa mahaifinsa, wannan fa shekaru da yawa a da ne aka yi. Ya faɗa wa mahaifinsa ya ce fa, ni fa idan na je hira ni kaɗai, 'yan matan ba ta fitowa, sai idan na je da wani abokina. Ya ce, abokinka wane? Ya ce, abokinka wane? Ce eh. Ya ce, to ka faɗa masa, in dai haka ne, wato a faɗa masa akwai abin da zai yi, akwai abin da uban zai yi. Ya ce in haka ne, in ya bar garin nan, ya bar garin nan kenan, ba zai sake dawowa ba har abada. Shi kuma aboki da ya je suna taɗi da abokinsa, da ya ce, ya yi baba ya ce kaza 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 kaza. Kuma ana cikin haka, kawai rana tsaka sai aka zo aka nemi wannan din aka rasa shi, ya shiga duniya. Ba a gano shi ba sai bayan shekara 60, kuma bai dawo garinsu ba har ya mutu. Har ya bar duniya bai dawo garinsu ba. Duk wanda ya ji wannan labari ya san cewa kawai tsafi aka yi, kamar an masa kurciya. To shi uban wancan saurayin da ya wannan kurciya, menene ribarsa? Wanda yanzu idan ka bincika sai ka samu babu mai yiwa uban saurayin ya mutu. Shi ma saurayin in ya auri wancan din shi ma ya mutu. Ita ma matan da aka yi tsafi a kanta ta mutu. Mai yiwa mutane da yawa sun riga sun mutu, sun haɗu da barnan da suka yi ko irin ayyukan da suka aikata. Ya kaga wannan simple abu ne. In ka je kana hira wajen 'yan mata, kana zuwa da abokinka, sai ya kasance ba ta fitowa sai albarkacin abokinka, to ka bar masa mana. Ga 'yan mata da yawa a duniya. Mai yiwa ma in ka leka za ka ga wajen baƙaƙe wuluk ne, ka je wajen farare sol. Allah ya kyauta. Saboda haka neman tsari yana da muhimmanci a aiki. Allah ya tsare mu. To sai aya ta ƙarshe mai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه، وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
To sai aya ta ƙarshe, wato misali na gaba, wa Maryama, ga misalin na Maryam. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu Maryama ibnata Imrana, Maryama diyar Imrana, allati ahsanat farjaha, wanda Allah ta'ala ya katange wato.
Farjinta, Allah ya katange mutuncinta. Wa nafakhna fihi min ruhina, sai muka hura a cikinta daga cikin ruhinmu. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littafan Allah. Wa kanat min alqanitin, ta kasance daga cikin bayan Allah masu tsananin tsoron Allah. Abinda ake nufi, wa daraballahu masalan lil ladina amanu, Allah ya sake buga misali ga waɗanda suka yi imani. Maryam ibnata Imrana, wato Maryama diyar Imrana, umma Isa alaihi assalam, mahaifiyar Annabi Isa, wato amincin Allah ya kara tabbata a kansu. Jama'a Allah laha baina karamati dunya wal akhirah, Allah ta'ala ya bata karama na duniya da lahira, saboda Nana Maryam ba annabiya bace, amma kun ga wannan matsayi kamar matsayin annabawa ne. Inda Allah ya ga dama, Asiya sai ba ta annabci, amma sai dai mu ce waliyya. Waɗannan su ne waliyan gaskiya, ba waliyan cuwa-cuwa, waliyan social media, waliyan gaskiya. Jama'a Allahu laha baina karamati dunya wal akhirah, waliyar gaskiya kenan. Allah ya haɗa mata karaman duniya da lahira. Wa safaha ala nisa'il alamin fi asriha, kuma Allah ya zaɓe ta a bisa matan talikai na zamaninta, kamar yadda Suratu Ali Imran ta yi bayani. Za mu samu bayanin nan gaba har yanzu. Ma kauniha baina qaumin qusa, tana tsakanin mutane masu sabon Allah, amma Allah ya fitar da ita. Sanat farjaha an rijal, tana cikin lalatattun mutane, rayuwarta cikin lalatattun mutane, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ta, wato bata yi albarka ba. Wa hiya misalul iffati wa tuhur, wannan yana gwada kamewa da kuma tsarki. Yasa wani lokaci zaka ga waɗansu sun tashi a tsakanin marasa tarbiyya da masu miyagun al'adu ko arna, amma sai ka samu mace ta tashi a wannan yanayi bata taɓa yin lalata, ko namiji ya tashi bai taɓa lalata ba. Abinda ake so ke. Fa amara Allah Jibrila an yanfuka fi farjiha, shine aka yi umarni wa mala'ika Jibril, aka ce ya zo ya yi, wato ya hura a cikin farjinta. Wa qala ba'd al-mufassirin wa huwa min bid'ihim fi jayb ad-dir' al-qamis fa hamalat bi Isa. Waɗansu suka ce ya yi kuri ne a wato ramin riganta, shine sai ta ɗauki ciki, wallahu a'lam. Sannan kuma a lokacin, ai lokaci guda ta ɗauki ciki, kun san ba a taɓa tsammani ba, tunda ita ɗin nan diya ce ga ainihin babban malami, mahaifinta ma ba annabi ba ne, mahaifinta ba annabi ba ne. Sai dai akwai mutane da yawa suna yin bayani cewa idan mutum ya kasance mahaifinsa mutumin kirki ne, mahaifiyarsa mutumiyar kirki ce, kakansa mutumin kirki ne, kakarsa mutumiyar kirki ce, ya fito a wannan abin nan din, to zai yi wahala kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunyata su a duniya. Sai kaga Allah ta'ala ya kare mutuncinsu ko ya ɗaukaka darajarsu ta wani ɓangare. Don ana samun mutanen da za su zo suna ta ƙoƙarin su nemi ilimi mai yawa, amma sai su ba za su samu ba. Sai ga Allah ta'ala ya kaddara cikin jikokinsu sai Allah ya fitar da wani babban malami. Saboda haka mahaifin Nana Maryam babban mutum ne, saboda girmansa da darajarsa Allah ya yarda da shi, Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, zurriyatan ba'daha min ba'd. Allah ya ambace su cikin Qur'ani. Inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zabi Annabi Adam, wa Nuhan, da Annabi Nuh, wa ala Ibrahima, da dangin Annabi Ibrahim. Sai ce wa ala Imrana, da sai a ce da dangin Annabi Imrana, alhali shi ba annabi ba ne, Allah ya kawo shi a layin annabawa. Da Hausa za mu iya ce saboda ya isa. Ina fata an gane, saboda ya isa yasa Allah ya kawo shi a layin annabawa. Ya ce zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. To shine yake ba da labari, shi.
Wannan wato kamar yadda ya zo a cikin Kur'ani da tafsirai suka yi ta ba da labari. Shi Imrana malami ne a masallacin Baitul Maqdis. A cikin almajiransa sai aka samu hadda annabawan Allah. Hadda annabawan Allah, kaga ɗaukaka kan ɗaukaka. Ko da annabawa suna amfani, Allah yana ƙara musu da wahayi, to dai sun yi karatu a wajensa. Duk wanda ka yi karatu a wajensa malaminka ne, dole ka girmama shi. Tunda yanzu ga shi misali za ga mutum yana da matsayi na Farfesa, digiri guda uku, bayan digiri uku kuma an ɗan kwana biyu mai yiwa an rubuta takardu da menene, amma sai ka samu malamin da ya koyar da kai a firamare ko a islamiyya ko makarantar allo yana nan da rai. To in ka samu dama, wannan malamin firamare da yake nan da rai ya yi ritaya, me ya kamata ka masa? Shi yana da certificate na firamare ne only, kai kuma kana da certificate na professorship ne. Amma idan ka zo gabansa dole ka girmama shi, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya faɗa: ana abdu man allamani harfan wahida, in sha'a ba'a wa in sha'a ataka wa in sha'a taraqqa. Wa yana da matarsa, yayi ta haba haba Allah ya bashi haihuwa, Allah bai bashi haihuwa ba. Sai dab da ya kusan mutuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa matarsa ta ɗauki ciki a shekaran da zai mutu, kuma ya bar duniya ya batta da cikin nan. Ita kuma sai ta yi addu'a, ta ce: ya Ubangiji, na yi alwashi idan ka bani ɗa namiji zan ba da shi a masallaci, domin saboda ya zamo bawan masallaci, tattabaran masallaci, zan miƙa shi a hannun almajiran mahaifinsa, domin shi ma ko zai tashi ya gaji kujeran mahaifinsa. Amma falamma wada'ata, lokacin da ta zo ta haife ta, sai ta haifi me? Sai ta haifi ya mace. Qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ta ce: ya Allah, na haife ta ya mace, ni kuma ina ɗoki, ina son ka bani ɗa namiji, ka bani ɗa mace. Inni wada'tuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Namiji ba kaman ya mace yake ba, ni namiji na nema. Amma duk da haka, wa inni sammaituha Maryama, ni na sanya mata suna Maryam, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman mata tsari da zuriyanta daga shaytan jefaffe. A nan ne annabi ya ce babu yaron da za a haifa sai da shaytan ya cakkwaɗe shi, amma banda Nana Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Amma duk yaron da ka gani, duk mutumin da ka gani, duk babban mutumin da ka gani, lokacin da uwarsa ta haife shi sai da shaidan ya cakkwaɗi cikinsa ya tsala ihu. Kowaye shi, illa Maryam wa ibnaha, banda Nana Maryam da ainihin ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Kun ga ai isti'aza ne, inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. A gaba mai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya ko Zakariya. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta biqabulin hasanin. Malamai suka ce masdari ya saba wa fi'ilinsa saboda me? Lil balaga. Wa anbataha nabatan hasana, nan ma masdari ya saba wa ainihin fi'ilinsa saboda mai? Lil balaga. Ubangiji ya karɓa hannu biyu. To kaga ashe Nana Maryam wato ta samu daraja da martaba da karama ne tun asali, tun daga iyayenta. Akan samu wanda shi zai samo da kansa. Wani aka samu duk iyayensa arna ne, daga kansa aka samu wanda ya musulunta. Sai dai a hakan ma ana samu khiyarukum fil jahiliyya Khiyarukum fil islam idza faqahu. Duk wanda aka same su ko da a arnanci da kafirci da jahiliya aka samu manyan mutane ne, to in suka shigo musulunci suka yi karatu, matsayin nan za su yi retaining ɗinsa. To kar mu shiga bayanai da yawa. Wannan shine a taƙaice abin da za mu kawo, tunda akwai hadisin da ya kamata mu karanta a ƙarshe. Na lalle Nana Maryam ta samu wannan matsayi wa saddaqat bi shara'i kuma ta yadda da shari'un Allah allati shar'aha li ibadi wa bi suhufihi allati arsalaha ala Idris wa ghairi. Ta yadda da littafan da Allah ya ba da annabi Idris da waɗansu annabawa, wa bi kutubihi al-kutub al-arba'a al-kubra al-munazzala ala al-anbiya, kuma ta yadda da dukkan littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka, wato ita Nana Maryam. Wa ma khatabaha bihi al-malak, wato al-malak, ga abin da mala'ika ya faɗa mata, wa huwa qawlu Jibril qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Lokacin da aka haife ta, bayan an haife ta, ga kuma ta faɗi wannan, da ta kai munzalin da za a iya ba da ita ga masallaci, kawai sai ta zo ta ce to dunakum hadhihi nadira, ku karɓi bakance alwashin da na yi, alkawarin da na yi zan cika, duk da kasancewa namiji ake bayarwa, to ni zan ba da mace. Shine ta ɗauki mace ta bayar, ta ɗauki Nana Maryam ta ba da ita. To sai aka fara, ya za a yi idan namiji ne za a bar shi a masallaci? Yanzu kamar mu ne a ce in ka bani yaronka, ai a nan masallaci zan ajiye shi a fito din masallaci, duk karatun da muke yi yana nan. Dan ba za ka bani ƙaramin yaro wanda zai ta kuka da daddare ba, za ka bani wanda in wani ya kai masa mari zai iya riƙe hannunsa, kuma ka haɗo da buhunan abincinsa. Duk wata kana aiko da na cefane. To tun da an ba da ya mace, ya mace za a je ta a cikin masallaci ne? Wato idan ka dubi kissan Nana Maryam, za ka tabbatar da cewa wato karamomin da Allah ya mata ba su misaltuwa. Waɗannan wanda Alkur'ani ne kawai ya ambata mana muka sani. Tunda da aka ba da ita aka ce a yar malance, yar malance, yar malance, shine almajiran sai suka ce to wane ne zai ɗauke ta? Sai kowa yana ce a bashi ita, a bashi ita ya kai ta gida, yar malance. Wato kamar kowa yana son ya biya malam da riƙe yarsa da tarbiyyantar da ita. Mutanen da kenan, mutanen kirki, ba mutanen irin na yanzu wanda suke biyan malam da tsegumi da gulmace-gulmace ba. Za ka sa mutum yana karantar da ku kuna zagin sa a gefe. To da suka yi wannan rigima, shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ga hanya mafi sauƙi. Suka tattauna, ku je ku yi kuri'a. Shine suka je suka yi kuri'a. Allah ta'ala ya kaddara annabi Zakariya shine zai karɓe ta kamar yadda ya ambata a cikin aya. Shi kuma da ya zo sai ya ce to zai yi abin da ba taɓa yi ba. Shine aka ce sai ya gina mata haraba a cikin masallaci, amma a sama, gidan sama. Sai ya ajiye ta a wajen dab da gidansa. Ya ce gara ya barta a cikin masallaci, duk abin da ake yi tana ji. Kusan da haka waɗansu malamai mata a baya suka yi karatu. Tunda wata ta ce bata haddace suratu Qaf ba, wata sahabiya ta ce sai a dalilin manzon Allah yana karantawa koyaushe. Ta ce murhunmu yana dab da masallacinsa, saboda ya tsaban karantawa sai na haddace wannan sura. To ga irin abubuwan da annabi Zakariya ya gani. To lokacin da Allah ya jefa mata jinin al'ada, ta fita za ta yi wanka, shine ta haɗu da mala'ika ainihin Jibril, shi kuma ya riƙe da sifofin mutane. Shine ta ce ni ɗin nan ina neman tsarin Allah da kai in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Ni manzo ne na ubangijinki, ni mala'ika ne, ba mutum ba ne. Ki kwantar da hankalin, ai da za ki samu. Ta ce ta ina? Saboda tana gudun fitintinun da za su biyo baya, tunda ba ta taɓa yin aure ba. Kuma Taɓa aikin lalata ba. Amma Allah tabaraka ta'ala ya bata Annabi Isa alaihi salam ba tare da miji ba. Kaga karama ba da karama ba da karama ba da karama, karamatu, karama bayan karama, karama. To shine Allah ta'ala ya ba anan yace wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Wato tafsirin wannan sura kenan gaba ɗaya. Sai kuma sura ta gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gobe in Allah kai mu za mu shiga tabarakallazi bi yadihi mulk. Ko akwai sauran lokaci za mu shiga yanzu?